Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahaliccin kowa da komai, mamallakin kowa, mai kuma gudanar da duniya, mai sarrafa ta a irin zaɓin shi. Sannan kuma wanda yake abin bauta na gaskiya, mai kyawawan sunaye da kuma kyawawan siffofi, wanda babu wanda yake kamar shi. Muna roƙon Allah ya sada mu da alheri irin na duniya da kuma na lahira wanda yake tabbatacce. Allah ya tsare mu daga azaba da masifa da fitintunu duniya da lahira. Muna cikin suratin Nahli kuma mun tsaya aya ta 39. Yanzu haka za mu tashi aya ta 40 da yarda Allah. Za mu karanta abin da ya sawwaka Allah ya nufa mu karanta a wannan zama in Allah ya yarda. Muna fata Allah ya sa ya amfane mu. Allah kuma ya sa ya zama mana sanadiyan tsira. Allah ya ƙara mana lafiya, ya ƙara mana kuzari. To na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Za karanta ba inna ma qawluna li shay'in, inna ma qawluna li shay'in.
إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون.
To na'am, ga abin da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa, wato innama qawluna li shay'in, wato faɗar mu ga ko menene hakan ya kasance, idza aradnahu, idan muka nufa abin da muke so ɗin ya tabbata, an naqula lahu kun fayakun, mu ce mishi zamo sai ya zamo. Wato duk abin da muka nufe shi da ya zamo, to abin da ake nufi kawai, abin da muke nufa wajen yi shine mu ce ma abin nan ya zamo. In dai mun nufi abin da ya tabbata, za mu ce kawai abin ya zamo. Allah zai ce abin ya tabbata a irin tsarin da yake so, sai kuma abin ya tabbata. Wannan cikar hikimar Allah, wanda duk abin da ya yi baya kuskure, daidai yake yi. Zai tsara abubuwa kuma za su tafi. Ka duba ka ga igiyoyin da ke jikin ɗan adam. Ka san kawai wannan tsari ne na Allah, jiyan da aka sa wayoyi. Idan da za a ce jikin ɗan adam ba don wannan fatar da ta rufe ba, to da in ka gani kai kanka abin tsoro ne shi jikin ɗan adam. Yanda Allah ya sanya wayoyi ko ina, ga jijiyoyi nan, ga abubuwa. To amma cikin ikon Allah Maɗaukakin sarki duka ya yi haka. Cewa ya yi zamo a yanayi iri kaza, shi kenan abin dole ya tafi. Wannan nufin Allah kenan. To Allah Maɗaukakin sarki a nan ya yi amfani da plural, first person plural. To amma abin da yake nufi isa ce, nuna isa na cewa ya isa, shi yasa ya yi amfani da haka. Alama ce ta nuna isa da ƙasaita da taƙama. In an tashi magana, sai mai yin magana sai ya amfani da first person plural.
Nan Allah shi kaɗai ne, Allah ba da abokin tarayya. To amma isa ce sa ya faɗi haka ɗin, dan shi ne ya isa ɗin, wani shi bai isa ba. Inna idza aradna ihya al-mauta, mu idan mun yi nufin rayar da matattu, wa ba'athahum, ko kuma bayan matattun sun mutu mu tayar da su, su komo su zama masu rai, fala mani'a yamna'una min dhalik, babu wani mai hanawa da zai hana mu aikata haka. Innama naqulu li shay'in idza aradnahu kun, muna ce ma abu ne, kowane abu ne idan mun nufi wannan abun ya rayu, ko mun nufi wannan abun bayan ya mace ya tashi, mu ce mishi zamo, fa yakunu, sai ya zamo, la mahalata, babu makawa. Duk abin da Allah ya nufa zai taho, ba wanda zai iya hana shi tahowa. Yasa abin da Allah ke nufi sai ya tabbata. Da kalla addinin musulunci, Allah ya ce li yuzhirahu ala addini kulli wa kafa billahi shahida. Allah ya isa ya zama mai shaida, sai ya rinjayar da wannan addinin, sai ya ɗora wannan addinin akan duk addinai baki ɗaya. Duk yunƙurin da za a yi na addini ba zai aiki ba, a kawar da musulmi ba zai aiki ba, don abin da Allah ya nufi kenan. Shi yasa ma ya ce walau karihal mushrikun, ko da mushrikai da kafirai sun ƙi haka, Allah ya riga ya nufa sai ya tabbata. Gane ko? To na'am.
والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
To Allah maɗaukakin sarki, don kun ga an ci galaba a kan ku, kakwai bakin ciki. Don kun ga an ci galaba a kan ku na abin da ya bayyana ta wata dama da Allah ya ba kafirai, kada aka yi tada muku da hankali. Wallazina hajaru fillahi, wanda suka bar gidajensu, suka yi hijira, suka bar gidajensu ba don komai ba saboda Allah, saboda sun zaɓi addinin Allah, sun ƙi su yarda kafirci ya hukunta su, ya hana musu tsayar da addini, sun ƙi yarda da haka, har ya kai ga sun zaɓi su hijira su bar gidajensu, su koma inda suke za su zauna ba tare da tsangwama ba. To kaga wannan musulunci bai yarda da fitina. Shi yasa to tunda haka ne sai suka yi hijira suka bar wuraren. Min ba'di ma zulimu, kuma bayan an zalunce su, amma duk da haka saboda ba su san fitina suka tashi suka bar nan wuraren. To Allah madaukakin sarki ba zai bar su haka ba, ya ce lanubawwi annahum fid dunya hasana, lalle ne za mu samu musu da kyawawan masauki a nan duniya. Wala ajrul akhirati akbar, kuma ladan da ba mu ba su na lahira, sakamakon lahira ya fi wanda za mu ba su a nan duniya girma. Law kanu ya'lamuna, inda sun kasance sun sani. Ay wallazina taraku diyarahum wa ahlihim wa amwalahum muhajirin min baladil kufri ila baladil islam, wa'anda suka bar gidajensu da iyalansu da dukiyarsu, suna masu yin ƙaura daga ƙasar kafirci zuwa ƙasar musulunci, ibtigha'a mardatillahi, dan neman yardan Allah, min ba'di ma azabahumul kuffar, bayan kafirai sun azabtar da su, wa dayyaqu alaihim, sun kuntata musu, lanunazzilannahum fid dunya daran, za mu yi musu masaukin wani gida a nan duniya, yakununa fiha a'izza, ta inda za su samu izza da buwaya a wayannan gidajen, ta inda abin da aka musu a baya ba za a iya ƙara yi musu shi ba, dan Allah zai ba su izza. Haka yi ma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma wala thawabul akhirah, ladan lahira, a'azam, ya fi girma, li'anna minhu aljanna, domin sakamakon lahira ciki akwai aljanna. To aljanna ko babu abin da ya kai ta, ba ta a duniya. Ita aljanna ba ta a duniya, ba irin abincin, ba irin abin shan, ba irin ma mutanen ma da suke cikin aljanna, ba irin su a duniya.
Kai ɗin da za ka shiga aljanna, kai ne dai da ka rayu a nan, amma kai kanka da ka san kanka a nan za ka cewa daidai ba za ka ganka gurgu ba, ba za ka ganka makaho ba, ba za ka ganka wada ba, ba za ka ganka zankalele ba, ba za ka ganka hokeke ba, ko ka ganka da katon ciki, ko ka ganka karajen kafa, ko ka ganka gantso, ko ka ganka baki, ko ka ganka da yankakken gashi, duk babu. Allah zai yi ka cikin yanayi ba shiga bayi, ba hutu, ba tsadda yau, ba kaki, ba face majina, ba bacci. Yanzu wasu ne sun ji an ce bacci sai su ce ai ba hutu. To ai bacci kanin mutuwa ne. Inda ma za ga ana harkoki malam na harkar duniya, ai ba a kawo bacci ciki. Yanzu aka tafi wurin da ake harka ta sosai, za ga ai ba labarin bacci ai. Duk in an fito harka ba wanda za ka ga ya shiga yana bacci. To aljanna harka ce za a yi, ba labarin bacci a ciki, domin bacci kanin mutuwa ne. Abi haka ba bacci cikin aljanna. Shi wannan baccin da Allah madaukakin sarki ya yi shi a duniya, ya yi shi ne don mu huta. To babu buƙatar shi a lahira. Ba ita ce kuma hanyar da Allah ya yi a huta ba a lahira. Saboda haka kada ka zama mai tsukakkiyar zuciya. Abinda Allah ya faɗi ko wanda ya ɗan saba ma da shi a nan, kaga yanzu zaman nan akwai zaman lafiya, aka ce ba haya, aka ce wani a yau kwanan shi 10 bai ba haya ba, za a ce kai ba lafiya. Kun gane ko? Ko ya ce awa 24 kenan yau ban yi fitsari ba, za a ce malam ba lafiya, kana shan ruwa kuwa? Za a ce ba lafiya. To kaga haka Allah ya yi ta duniya kaskantacciya, a yi ta fama da wari, fitsari wari, ba haya wari, hutu wari, ga ƙazanta ta tsadda yau, ga ta kaki, ga ta face majina, duk ƙazanta ce. To kuma dole sai da su za a rayu, haka Allah ya yi a duniya. To a lahira ba buƙatar su. To kaga wanda bai sani ba sai ce to za a yi rayuwa ta kyautatu in babu su? To bai sani ba kenan, ya jahilta. Ita duniya wulakantacciyar ce, shi yasa aka tattara duk wannan abubuwan. Shi yasa aka tattara mata wannan. Mata ba za su jini ba su ma. Ba jini. Ba za su yi ba. Kaga wannan wato shine abin da ya kamata na ni'ima wanda ya kamata mu sani. Ni'ima ce Allah madaukakin sarki yayi. Wayannan Allah ya yi musu tanaji na sakamako na aljanna. Law kana al-mutakhallifuna 'anil hijra ya'lamuna thawabal muhajirin lama takhallafu anha. Wanda suka yi zaman su tare da kafirai, aka yi ta matsa musu, suka rasa samun sukuni na yin addini, suka ƙi yadda su tafi su bar gidajensu da dukiyarsu da iyalansu, su tafi su zauna tare da annabi su samu natsuwa. Idan da sun san girman sakamakon da Allah ya yi tanadi, da ba su zauna tare da kafirai cikin kunci da wulakanci ba, da sun yi hijira inda za su zauna tare da annabi su koyi addini su yi aiki da shi. Jama'a muna gane yayi ko? Sai alladhina sabaru.
الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون.
Madaukakin sarki ya ce alladhina sabaru, waɗannan su ne waɗanda suka yi haƙuri, wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma sun dogara ne kaɗai ga wannan abin bautan nasu Allah subhanahu wa ta'ala, gare shi kaɗai suka dogara. Duk tsananin da suke shiga shi suke kallo cewa kana sane za kuma ka yaye mana. Su kira shi, ya Allah ka yaye mana. Su nace wajen kiran shi, su siffanci da abin da yake so. Inda ya yi musu umarni ya gansu a wurin, inda ya hana su ya neme su a wurin ya gaba su, su yi ta wannan ƙoƙarin. Shi ne yake cewa ha'ula'il muhajiruna fi sabilillah, wayannan da suka yi hijira saboda Allah, humul ladina sabaru ala adha aqwamihim, su ne wanda suka yi haƙuri akan cutarwan mutanensu, wa mufaraqati ahlihim, kuma suka yadda suka yi haƙuri akan su rabu da iyalansu, wa awtanihim, da garuruwansu, wa sabaru ala ta'atillah, suka kuma yi haƙuri akan yi wa Allah da'a. Abinda Allah ya umarni suka yi haƙuri suka tsaya akai, abin da Allah ya hana suka yi haƙuri suka bari, abinda Allah ya musu jarabawa da shi wanda ya faɗa musu suka yi haƙuri suka jure duk da raɗaɗin.
Wa hum ala rabbihim wahdahu ya'tamiduna fi kulli umurihim, kuma su ga mahaliccin nan nasu kaɗai suke dogara a dukkan al'amuransu, a komai Allah suke dogara da shi, ba maganar shirka. Duk wanda ya zamanto cewa yana neman yi ma Allah kishiya, to kuma ya riga ya taɓe. Fa atahum Allahu hadha al-jazaa al-azim, sai Allah ya ba su wannan sakamako mai girma. Wannan wato za mu shiga cikin fa'idojin ayoyi. Ya ce al'aqilu, mai hankali, man ya'tabiru, shi ne wanda ke lura, wa yanta'izu, yake wa'azuwa, bima halla bi dhalin, ga duk abin da ya faɗa ma batattu, al-mukaththibin, masu ƙaryata manzanni. Kaifa ala amruhum ila damar, yaya al'amarin su ya komo zuwa ga rushewa, ila damar, zuwa ga destruction, wal kharab, da rushewa, wal azab, da azaba, wal halak, da kuma halaka. Duk mai hankali yana lura kuma ya wa'aztu, ya kalli wannan abun, to shi ya zai ya kuɓuta, in dai mai hankali ne. Ba shi kenan kaga Bahaushe bai kuskure ba da ya ce idan ka ga gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, to ka sa ma naka ruwa. Wasu kan yi sukan irin wannan karin maganan ko, to amma dai da ya kamata ne a tambayi su masana harshen wanda suka karanta abin, me ake nufi. Ni a inda zan fahimci abin, hanyar da ka ga wani ya biya, wato ya samu masifa, to kai ka kiyaye, kar ka sake ka bi wannan hanyar. Kun gane ai ko? Dan ba halin ka taimake shi, to in ba halin ka taimake shi, ba za ka iya ba, to kai sai kai baya. Mun fahimta ai ko? Ko ba halin ka taimake shi, ya taho ya faɗa, kai ma sai ka bi shi. Mun fahimta ai ko? Zan iya tunawa akwai wani lokaci, shi yasa ake cewa ba a san ana sa wuta, musamman a bola a sa mata wuta. Lokacin muna yara, ina jin ba za mu wuce 'yan shekara 10 ba. To muna yara akwai wani wuri, wuri ne, wurin zango ne haka nan, kuma wuri ne da yara suna yawan zuwa wasa. Sai aka zo aka kawo wuta aka sa bola, duk ta tafi da toka. Wanda muke tare da shi yana gaba, shi kawai da ya taso sai ya zo ya shiga. Yana shiga sai na ji yana ihu, ya gangara da gudu. Ka gani sai na shafa ma gemu na ruwa, ko in bi shi in kamo shi. Kaga sai dai in koma baya ni kan in shiga. Ko sai ni na tsaya ina kallo dai abun nan dai, daga baya dai kawai sai dai ma inda za mu muka fasa, sai komawa gida, ya daɗe yana jinya. To kaga don mun ba daman wani agajin za ka kawo. To ko misali mutum ya faɗa wuta, kai ma sai ka ce bari ka faɗa kai agaji. Ya ƙone, kai ma ka tafi ka ƙone. Ai kaga ba haka ake nufi ba. To shi yasa wani zubin an yi magana sai a nemi masu ilimin abu sai su yi fassara. In sun yi fassara sai a gano abun. Kada a yi ta criticism, ka a yi criticism ba ilimi. In za a yi criticizing abu, to a yi shi da ilimi. Alhikmatu, hikima, min al-ba'th, daga tayar da mutane bayan sun mutu, wal ma'ad, da makoma, cewa nan da za a yi rayuwa ba nan ne wurin dawwama ba, akwai inda za a koma, za a tayar da mutane, za a komar da su can inda ba mutuwa. Wa izharullahi alhaq, da kuma inda Allah ke bayyanar da gaskiya, fi ma yakhtalifu fihi nas, na abin da mutane suke sabawa ciki, min amrin ba'thi, na al'amarin tayar da mutane bayan sun mutu, wa kulli shay'in, da kuma komai. Akwai hikima game da haka. Fadilatu sabri wa tawakkul, sai fallan haƙuri da dogara ga Allah. Amma sabru, amma haƙuri, falima fihi min qahrin nafsi, shi haƙuri falalar shi saboda wato zaka tankwara ranka. Wa amma tawakkul, amma ita shi tawakkali, fali anna fihi thiqata billah, domin shi kuma tawakkali ya ƙunshi amincewa da Allah ta'ala madaukakin sarki, wa ta'alluq bihi, ya ƙunshi kuma kai yanzu ka jingina ka rataya ga Allah, ma'ana ka laƙe ga Allah madaukakin sarki. Jaza'ul muhajirin, sakamakon waɗanda suka yi hijira, suka yi ƙaura daga ƙasar kafirci ko ƙasar da kafirci ke da tsanani. Alladhina taraku diyarahum, waɗanda suka bar gidajensu, wa amwalahum, da dukiyoyinsu, wa sabaru, suka yi haƙuri, alal adha, akan cutar wanda ake musu, wa tawakkalu ala rabbihim, kuma suka dogara ga Allah abin bautarsu akan duk abin da ya same su, suka dogara ga Allah, Cewa nan mafita take. Duk wata jarabaya da ya musu, suka ce a dai haƙuri, za ta zo ta wanye, za ta wuce. Wannan huwal mawdinul afdal, shine bagire, shine wuri mafifici, wal manzilatul hasana, da kuma masauki kyakkyawa, wal aishatur radiya, da kuma rayuwa mai gamsarwa, wa rizqu tayyibul wafir, da kuma arziki mai daɗi mai yawa, wan nasru ala al'ada, da taimako akan makiya, wasiyada, da shugabanci, ala biladi, ku zamanto kun jagoranci ƙasa, wal ibad, da kuma bayi. To tawakkali da shi zai haifar da wannan. Mun ji yadda tawakkali yake aiko aka dogara ga Allah. Da zarar an dogara ga Allah, to nan ne za a samu wato matsayi mai kyau, rayuwa mai gamsarwa, arziki mai daɗi mai yawa, taimako, kai ne za ka yi nasara kan makiya, kuma kai za ka shugabanci jama'a, kai za ka shugabanci ƙasar jama'a. Sannan kuma ga samun bagire wanda yake mafifici. To shi yasa lalle ne a riƙe tawakkali ga Allah. Mun gane ai ko? Alladhina qala lahumun nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Sahabban nan dai masu dogara ga Allah, sai aka zo aka ce to ga dai mutanen nan sun yi gangami, sun yi dafifi, sun tara jama'a, za a zo a yi muku bugun mutum ɗaya. Ku ɗin nan yanzu kuka gani in za a raba ku, wato idan za a raba ku bai wuce kowane mutum ɗaya a ba mutum 10 ba, saboda haka bugu ɗaya za su yi muku, kowa dukan ku zai mutu. Za ku ci gaba da zama tare da annabi ko za ku je ku kama hannunsu, ku ba su haƙuri, su ƙyale ku, ku rabu da shi shi? Saboda haka ku ji tsoronsu. Wannan ma sai ƙara musu imani. Sai suka ce to in dai wannan ne mu Allah ya ishe mu, kuma madalla da madogara Allah, Allah ne madogara, saboda kawai mun bar al'amarin ga Allah. Fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin, sai suka koma gida da ni'ima daga Allah da falala, lam yamsassum su, wani mummunan abu bai same su ba, wattaba'u ridwanallah, kuma suka ba abin da yake shine yarda Allah, shine yin tawakkali, suka bi shi. Wallahu dhu fadlin azim, Allah ma'abocin falala ne wata falalan nan mai girma. Haka Allah madaukakin sarki musu. Saboda haka akan komai mu dogara ga Allah. Idan mun dogara ga Allah za mu samu mafita. A koma menene za mu samu mafita a cikin shi. A dogara ga Allah, a kuma kaɗaita Allah, a kiyaye shirka, a kiyaye tatsuniya marasa tushe, a kiyaye addinin da yake ya kafu ne kan tatsuniya, kamar addinin sufanci. Shehu Tijjani da aka haife shi hijira na shekara 1150, suka ce ya ga annabi, ya karɓi salatul fati a wurin annabi, kuma suka dinga rantsuwa cewa wannan maganan haka take babu ko shakku. Addinin gaba ɗaya ya gini ne akan mafarki da ƙarya. To da a kiyaye irin wannan addinin. Ka yi riko da littafin Allah da sunan manzan Allah, ka huta kawai da ƙarerayi, a huta da tatsuniyoyi. Menene Allah ya ce a gaya mun, a bani shi yin aiki da shi. Menene manzan Allah ya ce a bani shi yin aiki da shi. Karɓi da tatsuniya shine kawai zaman ka lafiya. Allah madaukin sarki ya samu dace. Na'am.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Madaukakin sarki ya ce wa ma arsalna min qablika illa rijalan, wato babu wanda muka taba aikowa kafin aiko ka illa rijalan sai mazaje gwaraza, nuhi ilaihim, da muke yin wahayi zuwa gare su. Fasalu ahla dhikri, ku tambayi waɗanda aka baiwa wato sani game da haka, in kuntum la ta'lamuna, a duk lokacin da kuka Kasance ba ku da sani, to ku tambaye ma abota sani, ku tambaye wanda suka sani sai su faɗi muku. Aiwa ma arsalna min qablika ayyuhar rasulu, ba mu aiko ba kafin kai ya kai wannan manzo, illa rijalan, sai mazaje, min albashar, kuma daga cikin mutane, ba mu aiko a cikin aljanu ba. Allah madaukakin sarki yana zaɓen manzanni ne da annabawa a cikin ɓangaren halittu biyu kaɗai. Allahu yastafi min almala'ikati rusulan wa minan nas. Allah yana zaɓen manzanni ne a cikin mala'iku da kuma cikin mutane, baya zaɓa a cikin aljanu ko sauran halittu, babu su a cikinsu. Saboda haka aljanu su a duk lokacin da aka samu na kirki a cikinsu suna karɓar addininsu ne ta hanyar manzanni daga cikin mutane. Bayan wucewar manzanni sai kuma ta hanyar addini na gaskiya a wurin malamai waɗanda suke nagartattu, malamai na Allah, a wurin su suke karɓa addini. Saboda haka za su iya zuwa wuri ba a san masu ba ne ba, su zauna a wurin a yi duk hidima da su, su yi su tashi tafi. Suna kuma iya su rikida, wannan duk da yarda Allah Maɗaukakin sarki. Mun fahimta ai ko? Saboda haka ana tarayya da su a wuraren alheri a game da na alheri, ana tarayya da su a wuraren sharri a game da na sharrin. Mun fahimta ai ko? Haka abun da yana faruwa, yasa sai an dinga takatsantsan. Akwai wani yaro, yaron na san shi tun yana ƙarami, dan mun tashi wuri guda. To yaron bai da kunya, yana da tsaurin ido. Shikenan a Niger, yana ɗan uwan mahaifi a Niger, sai ya tafi can a nan Mina. To shikenan wajen shan ruwa sai wani tsoho ya zo yana son zai sha ruwa, shi ma kuma yana son zai sha ruwa irin randan nan. Tsohon yayi ya bar shi ya sha, ya ƙi, ya ce wallahi ba zai ba shi ba sai shi da ya sha tukuna sannan ya ba tsohon. To lokacin muna yin irin ruƙuya ɗin nan, sai yaron yake ce min to tun daga wannan lokacin ne sai ya fara kumbura, ƙafafuwan shi na kumbura, jikin shi dai ya dinga canza, ya dinga yin rashin lafiya iri-iri. To shine bayan an ta zuwa asibiti ba canji, sai iyayen suka ce ko za a jarraba yi mishi ruƙuya. To da aka zo kafin nan sai ya ban wannan labarin, sai kuma gashi. To wannan kai jinnin ne ma ya fara ban labarin na wannan da muka yi karatu, jinnin ya bayyana ya ba da wani labarin, yake cewa dan rashin kunya baka girmama tsoho irin wanda yake daidai sa'an mahaifinka. To shi ma kuma abin da ya ce ma iyayen kenan, suka ce abin da ya ce musu kenan, ya ce tun daga lokacin da ya gane damuwar shi wannan abin nan ɗin da ya faru, shi ya gano tun daga nan ne ya shiga cikin damuwa. To kaga a nan ne farko ba ma dai shi ba ne ba dai addu'a. Akwai addu'ar da ake in za a shiga kasuwa don matattarar shaidanu ce ita kuma nan. Gane ku? La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun la yamutu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Aw kama qala alaihi salatu wassalam. Mutum ya zo zai shiga kasuwa ko zai shiga plaza ko dai wani wuri da yake na dandazo da ake taruwa ake saye da sayarwa, ko wani cafeteria ko duk wannan, to yayi wannan addu'an kafin ya shiga, saboda shaidanu suna zuwa wurin, su ma suna zuwa cin kasuwa. Mun fahimta ai ko? Suna zuwa cin kasuwa, kaka ɗauka ba tatsuniya ba ce ba, suna zuwa cin kasuwa. To idan kai sai a samu kariya. Muna gane ai ko? In kai to sai a samu kariya cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Idan kai to za a samu kariya. Wannan yaro ma kuma da ƙarshe sai ya zama to sanadiyar mutuwar shi kenan, Allah ya gafarta mishi. To na'am, yake cewa wa ma arsalna min qablika ayyuha ar-rasulu illa rijalan min al-bashar. Wa mutaba aiko kowa ba ya kai wannan annabi kafin aiko ka sai mazaje daga cikin mutane. Nuhi ilaihim, da muke yi musu wahayi. Falam nursil rusulan min al-mala'ika, amma ba mu taba aiko manzanni cikin mala'iku a nan doron ƙasa ba. Wa hadhihi sunnatuna al-mutarida, wannan shine tafarkin mu da muke akai. Wa in kuntum tunkiruna zalika, amma in kun ce ku ba ku yadda ba, sai in kun ga mala'ika za ku yi imani, to fasalu ahlal kutubi sabiqa, ku tambayi waɗannan da aka saukan ma da littafai kafin ku, yukhbirukum, za su ba ku labari, annar rusula kanu basharan, cewa manzannin da ake turo wa mutane mutane ne su ma.
Walam yakunu mala'ika, ba mala'iku ba ne, ba a aiko mala'iku. In kuntum la ta'lamuna annahum basharun, in dai ba ku san cewa mutane ba ne, to ku tambayi wayancan da aka aika musu manzanni kafin ku, za su yi muku wannan bayanin. In gane ko? Halittar mala'ika da ta mutum ba su zama daidaituwa, ba za su daidaitu ba. In gane ai ko? Idan aka ce yau mutum ya ga mala'ika, ai kuma babu ba da labari, shikenan kuma ya tafi lahira kenan. In dai mutum aka ce ya yi ido biyu da mala'ika, ai shikenan kuma an gama, kuma babu ba da labari. Mala'ika ɗan adam ba zai iya yin magana da shi ba a siffar shi. Amma saboda tsarkin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, mala'iku sukan shigo cikinsu amma ga sura ta mutane, su yi musu sallama. Jibril ya zo bayan manzon Allah tambayoyi, manzon Allah ya bashi amsa, ya tashi kuma ya tafi. Mala'iku suna jin kunyan Usman saboda tsarkin da suke da shi, suna tsarkin zuciya. Kun gane ko? To amma dai a ainihin halittarsu, a tsarin yadda suke, babu wannan wanda ya taba ganin wannan sai dai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Aisha, Allah ya kara mata yarda, ta ce ni na ga manzon Allah ana saukan mishi da wahayi a yinin da yake mai tsananin sanyi, amma daga sai zuba yake yi. Shi yasa ake tambayan shi ya wahayi yake zuwa mishi, yake faɗi cewa wahayin yana zuwa mishi irin yanayi kaza da yanayi kaza. Ya ce wani lokacin yakan zo min kamar ana kaɗa ƙararrawa. Ya ce kuma wannan ne ya fi tsanani a gare ni. Ya ce ko da lokacin da zai kware gare ni. To wannan haka Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wato daidaito tsakanin halittun ɓangaren biyu, da halitta ta mutum da kuma halitta ta mala'ika Jibril. To amma sai Allah ya sauwaƙi ga Annabi, ya zamanto cewa zai iya karɓa hakan ba tare da matsala ba. Mun fahimta ai ko? Yawwa. To na'am.
بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Wato bil bayyinati waz zubur, mun aiko manzannin da muka aiko daga cikin mutane da hujjojin da suke ƙarara da kuma littafai. Mun aiko su da littafai. Bayan hujjoji da muka ba su wanda za su yi nuni ga gaskiya abin da suka zo da shi, to kuma mun aiko su da abin da ake ce ma az-zubur, su ne littafai. Wa anzalna ilayka dhikra, kai kuma ya Rasulullahi mun saukan maka da Alqur'ani, ma'ana tunatarwa. Shine abin da ake ce ma azzikir, Qur'ani tunatarwa. Litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, dan kai ba mutane bayanin abin da aka saukar musu. Wala allahum yatafakkaruna, kuma dan su zamanto masu wa'astuwa da tuna abin da zai amfane su wanda wannan Qur'ani ya kunsa. Ay arsalna haula'i rusula min al-bashar bid dalail al-wadiha wa bil kutub al-munazzala. Mun aiko wayannan manzanni da hujjoji qarara da kuma littafan da muka saukar musu. Wanzalna ilayka ayyuhar rasulul qur'ana, kai kuma mun saukar maka da alqur'ani ya kai wannan annabi, lituwaddiha lin-nasi ma yahtaju minhu ila tawdihin, dan ka mutane bayanin abin da ke da buƙata ai bayani. Wala allahum yu'miluna afkarahum, dan kuma su amfani da tunaninsu, fayatta'iduna, su wa'astu, bima tadammanahu, da abin da alqur'ani ya kunsa. Na'am.
أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون.
Afa amina alladhina makaru sayyi'at, wa'annan da suke kitsa miyagun abubuwa na makirci, su wannan sun sakankance, sun yadda an yakhsifa Allahu bihimul arda, da Allah ya sanya ƙasa ta yi sinkin da su, ƙasa ta yi ta wato jan su ciki, su halake da su shige cikin ƙasa, aw ya'tiyahumul azabu, ko kuma azaba ta taho musu, Min haythu la yash'uruna, ta inda ba su da sani, ba su da shiri, sai dai su ga azabar ta zo. Sun amince da haka? Ai afa amina alladhina dabbaru al-makayid, shin waɗannan da suka kitsa abubuwa na kaidi, makirci, sun amince liyar suddu an sabilillahi, su hana hanyar Allah, an yakhsifa Allahu bihim al-ardh, Allah ya kisfe ƙasa da su, kama khasafaha bi Qarun, kaman yadda ya kisfe ta da Qaruna, aw yaji ahumul azab, ko azaba ta zo musu, min haythu la yantaziruna maji'ahum, ta inda ba sa sauraron zuwan azaban, sai zai su ji kwatsam sun fada cikin ta. Sun aminta da haka, shi yasa sun yadda su ta kange addinin Allah, su hana abu addinin Allah, su hana a rayar da sunan manzan Allah. Sun yadda da haka? To sun yadda, mu je zuwa gane ko? No.
أو يأخذهم في تقلبهم فما هم بمعجزين.
Aw ya'tiyahum, koko azabar ta zo musu, fi taqallubihim, a cikin halin tafiya, suna kan tafiya sai ta zo musu, fama hum bi mu'jizina, kuma ba yanda za su yi su iya kubucewa azabar ko su yi tunkuɗe ta. Sun yarda da haka? Aw yusibahumul azab, koko azaba ta same su, fi hali taqallubihim fi asfarihim, a cikin halin jujjuyawar da suke lokacin tafe-tafe, wa sa'ihim limakasibihim, da kuma lokacin da suke yunkurin wato nema. Falaisu bi fa'itina, bayan da za su iya kubucewa abinda Allah ya shirya na azaba, wala mumtani'ina, babu yanda kuma za su iya hanawa su ce sun sa abin bai faru ba, duk ba zai yiwu ba. Gane ko? Na'am.
أو يأخذهم على تخوف.
A wawun ɗin nan dhamma, takhawufin.
أو يأخذهم على تخوف، أو يأخذهم على تخوف فإن ربكم لرءوف رحيم.
Yau dama nan sai an kiyaye, wani zubin za ga wasu da yawa suna karanta shi da kasra ko dhamma ne. Aw ya'khudhuhum ala takhawufin, ala takhawufin, da damma ya sukan ce takhawufin sai su yi shi da kasra, to sai an kiyaye ko. Aw ya'khudhuhum ala takhawufin, ko sun amince ne na azabar Allah ta same su, wato a cikin halin da suke tsoron ita azabar da ta fada musu. Fa inna rabbakum, lalle Allah madaukakin sarki mai iko ne akan ya azabtar da su a cikin kowane irin hali. Sannan kuma lalle ubangijin nan naka, ya Rasulullahi, fa inna rabbakum, lalle mahaliccin nan naku, la ra'ufur rahim, mai tausayi ne kuma mai jin kai ne. Yana da daman ya kama su cikin wannan azaban, kuma shi mai tausayi ne, mai jin kai. Au aminu, koko sun amince, an yanalahum azabullah, azabar Allah ta same su, hala khawfihim minhu, a lokacin da suke a cikin halin tsoron su daga hakan. Allahu qadirun, Allah mai cikar iko ne, ala ta'dibi akan azabtar da su, fi kulli halin, a cikin kowane hali, suna tsoro ko ba su tsoro. Inna rabbakum la ra'ufur rahim, ubangijin ku mai tausayi ne, mai jin kai ne. La yu'ajilu bil uquba, baya gaggawan kama bayi da azaba. In gane ai ko? Lalla ibadahu yatubuna ilayhi, yana dan ba su dama don su tuba. Allah yan ta'addan nan ko ka ɗauka addu'an ba ta karbuwa ne? Addu'an tana karbuwa, karɓaɓɓiya ce, ni ban ko shakka addu'a ce karɓaɓɓiya. Yan Boko Haram ɗin nan, kalla tsiyar, wace tsiya ce Shekau bai yi ba? Yanzu ba wa gari ya waya, Allah ya ba shi dama na ya tuba, bai tuba ba. Yanzu ga abin da gari ya waya. Wace tsiya ce yanzu wakil suna Turji bai yi? To duk dama ce na ya tuba. Duniyan duka duka ƙwaya nawa take? Yanzu in ka tuna sanda kana yaro, sai ka ga fa kaman jiya jiya ne ko shekaran jiya, ba nisa. Dare da yini ɗan awanni ne fa gari ya waye. Kuma da zaran sun sa ka gaba, shekaru sun ta taruwa kenan, shekaru sun ta taruwa kenan. Nan da nan sai ka ji abu ya tafi, duk wata dama ta kubuce ma. To Allah yana yin haka ne dan a tuba. To idan suka yi sakaci na abun ya kai ga ya ƙure, to.
Shi kenan sai ga cewa da zarar Allah ya danke shi, to ba daman kuɓucewa. Mun fahimta ai ko? In Allah Maɗaukakin sarki, shi in Allah Maɗaukakin sarki ya tashi kamu, kamu yake ta kutukulluman ka. Kai ne idan ka riƙe mutum, kai ne kake tunanin ka ce bari ka riƙe wuya. To shi Allah ta tukulluman ka yake kamawa. In ya riga ya kama mutum tukulluman ka, shi kenan babu kuɓucewa, babu kuma jinkiri na a ce bari a jinkirta mishi ko a ƙara mai lokaci, babu, lokaci ya riga ya zo. To shi yasa da kuka gani abun duk da kake nema, domin abun duk da kake nema babu wurin wanda za ka inda musulmi ne kai sai wurin Allah. To da ka gani kawai duk abun da za ka roƙa Allah kuma bai gajiya, kai ta roƙon shi zai baka, kai ta roƙon shi zai baka, kai ta yi, ka gyara ayyukanka, ka daina cin haram, ka daina aikata miyagun ayyuka, ka tsarkake kanka, ka taimaki kanka ta yawan yin alwala, ka taimaki kanka ta yawan yin sallah, ka taimaki kanka ta yawan yin karatun Alƙur'ani, wurin sadar da zumunci, wurin ciyar da mutane, wurin ayyukan alheri iri-iri, wurin daina sharri, wurin yaɗa alheri, kai ta yi kuma kai ta addu'a. Za ka yi mamakin yadda abubuwa za su kasance. Addu'a karɓaɓɓiya ce, ba ma ko shakka mu. Addu'a karɓaɓɓiya ce. Mun fahimta ai ko? Shi yasa za ka gani sakamakon wato falalar addu'a, sai ka ji an ce ga wuri ga matsalolin da ke wurin, amma malam aka yi ta addu'a sai ga lafiya lau malam. Zuwa nan Nijar na ƙarshe, ban taɓa yin tafiyar da ta ban tsoro irin wannan ba. Na ce, ni dai tafiyar nan da zan yi, in dai ya kai ya wuce ƙarfe 3 na fasa tafiya, zan nemi wurin kwana in gari ya waye in tashi. Sai wani mutanen da muka taho suka ce, to malam mun yadda kawai tun da haka ne kar mu yi asarar ka, kar mu yi asarar tafiyar nan, kawai mu za mu kama hanya, mun samu fasinja a haɗa hanya. Aka tashi lokacin. Ai abin da ya ban mamaki, wannan da muka taso kafin ƙarfe 3, sai ƙarfe 1 dare muka zo Zaria. Ƙarfe 1 dare. Daga cikin shegantakan mutum ana tafiya ma, tafiya ce mai tsawo, wai ana tafiya mai ya ƙare, sai an tura mota har an je wurin masu burukutu, sannan kuma a sake sayan wani mai. Abubuwa iri-iri. Ana cikin tafiya motar kanta menene irin belt ɗin nan ya tsinke. Haka aka yi ta abubuwa iri-iri. Akwai wani gari ma da muka tarar da 'yan banga suna ta shiri. Me ya faru? Suka ce ai yanzu yanzu ne aka saci mutane. Za a bi ne 'yan banga suna shiri. Akwai ko garin da muka taho duhu ne ma, wallahi daga cikin daji ga tocila ana ta haskawa. Wasu mutane sun zo wucewa suka ce wallahi motar nan ku tura ta zuwa gaba. Nan wurin ɓarayi ne, tocila nan da kuka ake ke haskawa wallahi ɓarayi ne. Daga cikin daji sun ji motsi suke haskowa. Wallahi sai zamanto cewa addu'a, irin dai wannan addu'ar da muka karanta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ita muke yi kuma muka kuɓuta. A tafiyar da muke kafin zuwa wurin ki waɗannan a wuce a taho kan hanya wajen ABU, gaba ɗaya mu kaɗai ke tafiya, ba ma mai zuwa ba mai dawowa, mu kaɗai ne a wurin. Aka zo kuma ya ce da Allah sai dai yanzu sai dai mu yi haƙuri, za a yi juye. Ƙarfe 1 na dare ba, muna daidai bakin gada. Juyen ma kuma da aka yi sai aka to ashe ba a ba su kuɗin ba. Idai ba a ba su kuɗin ba. Gashi lokacin kuɗi me yake da suna ba a cash na wahala. To haka to amma kun gani addu'a, dan kana addu'a insha Allah da gani addu'a karɓaɓɓiya ce ba, babu ko shakka a cikinta. Allah ya ƙara kare mu. To za mu tashi kenan awalam yarau ila ma khalaqa Allahu min shay'in ko? Nan za mu tashi aya ta 48. Da fatan abin da muka karanta shi dai a wannan zama Allah ya ba mu ladan shi, abin da muka kuskure kuma Allah muke roƙo da ya yafe mana duk abin da muka yi na kuskure. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.